Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wannan sabon shiri da nake gabatarwa na PalmPay. PalmPay suna shirya promo da dama. Wayanda suke bibiya ta suna tabbatar da cewa suna shirya promo kuma ana samu da su tsakani ga Allah. Yanzu abin da nake so in nuna muku shine abin da ya shafi OK card ɗin nan. Misali, in ka yi updating ɗin application ɗin naka, kana nan home, da ka zo daidai nan, ga nan an sa finance, sai ka zo ka taɓa daidai finance, ga nan za ka sa active card. To abin da ke faruwa gaskiya, duk wata device suna ba ta dama ne ta ɗauki idan account ɗinka guda biyu ne a kan wayarka. Kuma ga shawara ma tukunna, duk wanda ya san yana da account guda biyu to ya tsaya da account biyu. In kuma ukun gare ka, to ka daina aiki da ɗaya. Saboda in kana sa account uku na wani lokacin akan ɗan samu matsala, bai awa 24 ba kai login, ko kana so ka ciro kuɗi ko wani abu a ɗayan account ɗin da ka sauke a kan wayar, ko kuma za ka iya manta wani account ne. Amma shawara a nan, ka bar account biyu ka riƙa aiki da shi akan device ɗaya. Idan kuma kana da waya biyu ko kuma akwai wayar wani wanda shi bai damu da application ɗin ba, za ka iya ka saka a wayar shi ka riƙa amfani da shi, PIN ya zama naka ne, ka kuma sanar da shi cewa kana aiki da shi, kada ya je ya sa PIN ɗin da ba daidai ba ya ɓata ma account ɗin. Saboda in aka sa PIN ba daidai ba suna rufe account ɗin. To shi yanzu wannan OK card ɗin, idan ka zo daidai nan inda aka sa active, bayan ka yi updating ɗin shi, da ka zo active nan sai ka taɓa active OK card. To abin da ke faruwa, ba su barin account guda biyu da ke akan device ɗaya ya ɗauki OK card biyu. Available salute hub menene? Wato suna nuna mini cewa wannan wayar an riga an ɗora mata wani OK card a kanta. Eh, an ɗora mata OK card kanta gaskiya. To amma yanzu za mu koma kan account ɗin da yake da OK card a kanta. Za ku ga yadda abin yake gudana in sha Allahu. Yanzu bara mu login out saboda na faɗi muku za ka iya ɗora dama account guda biyu akan waya ɗaya. To bara mu gani. Za mu log out sai mu shiga cikin wancan account ɗin da ke da OK card. Yauwa, za ku gani. Za mu sa PIN ɗinmu a nan gurin. Ba na so bidiyo ya yi tsawo ne. Yauwa, da ka zo daidai finance ɗin nan, ka gani? Ni yanzu wannan account ɗin akwai ₦4,100, sun ce available balance. Kun gani bai nuna mun OK ɗin ba. Na nuna muku da inda za ku taɓa can ya active. To ga abin da ke cikin account ɗina nan. Yanzu inda za ka gane inda za ka yi aiki da shi, misali in top up airtime za ka yi, sai ka zo nan. Da ka zo nan ka taɓa kan top up airtime. Yauwa, akwai wata matsala da ke faruwa idan kana da coupon sai ka ga point ya ƙi yin aiki. Sai ka taɓa daidai kan nan, daidai kan nan za ka taɓa kan point ɗin, kan coupon ɗin misali. Ga daidai inda za ka taɓa nan gurin. Kana taɓa daidai nan sama kai haka. Sai ka zo ka, in ma da yawa ne coupon ɗin, sai ka zo ka taɓa daidai kan wannan, kan alamar za ka taɓa ka cire ta, sai ka danna nan cancel. In ka taɓa kan alamai sai ka dawo ka taɓa confirm, nan kan confirm. Da ka yi confirm haka, to kun gani ya nuno mana wannan abun. Bani sunan shi, ya nuno mana point to use. Kun gani? Ya nuna mana point to use. Za a yi amfani da point yanzu kenan. Yauwa, to tunda ba shi ba ne a gabanmu, OK card muka zo. To dama already ma kan OK card ɗin zai zo maka. Ga nan kuɗin da suka ban 1,100, 4,100 shine wa'innan kuɗin. Ga su nan zan yi amfani da su. To na so in yi waya da shi, bani sunan shi nan, Ɗanlami akan abubuwan saboda ina so in yi bidiyo. To gaskiya ban sami yin waya da shi ba kusan sati ɗaya kenan. Ban sani ba ko yana nesa da wayar da ake kira, ban san dalili ba dai. Na so in yi waya da shi.
Shine OK Card. In ka zo group discount, in ma kun lura ni yanzu a cikin available balance ɗina babu kuɗi. Kun gani? Available balance ɗina nan babu kuɗi, zero yake. To, da za mu je group discount, ga group discount inda ake sayar da kati, airtime. Bara mu ga mu je na 120 haka. Ga na 150 kai. Da na zo nan, ga nan zai wuce kawai direct. Za su ce mini OK Card, za a ɗauki kuɗi ne daga OK Card. In ka ga dama kuma sai ka danna nan ka zaɓi da ina za ka yi aiki. Nan dai babu ni da kuɗi, balance ɗina insufficient balance. Kun gani? To da na sa pay, kawai ina sa pin ɗina wucewa zai yi. OK Card kenan. Sannan in ka dawo za ka biya kuɗinka da ka shiga. Amma a yanda na gani, in ka ci kuɗinsu kamata ka biya su a yau. Saboda idan ya kai gobe akwai alamar za ka biya bashi kenan. Kun gani? Na yi aiki da shi ne jiya. Bara mu zo nan outstanding amount. Ga shi nan za mu gani da ka shigo nan. Kun gani? Ga kuɗin da na biya nan. Na yi top up airtime da su. Nan kuma ya refund ne bai tafi ba. Ga shi nan. Ga group discount nan duk na yi amfani da kuɗin da suke badawa ɗin nan na bashin da suke badawa. Amma idan a ranar za ka biya babu magana ka biya wani abu. Amma idan suka kwana gaskiya sai ka biya wani abu kuɗin. Eh, in dai ya kai gobe za ka biya. Zero charge if you repay before, ga shi nan, before 17 July. Abin da ke faruwa kenan. Amma in sha Allahu in mun yi magana da shi Ɗan Lami ɗin zan ƙara yin bidiyo. Amma wannan a gurguje ne. Na yi amfani da OK Card lafiya lau, amma wasu za su ga na nuna musu ma ba zai ba ni ba mu san wannan matsalar ba sai mun kai ga magana da shi. Zaya nan za ka iya zuwa ka siyayya da shi, ka yi group discount, ka yi top up airtime, ka yi grabs, ka siya wani abun a kawo maka. Za ka yi iya sa BVN ɗinka. Ga shi nan in ka zo nan za su nuna ma BVN verification. In ka sa BVN ɗinka abin da za su baka ya fi ₦4,100. Shine abin da ke faruwa gaskiya. Za ka iya biyan na PalmPay buy, za ka yi siyayya da internet, da water, da electricity, da buy data, da TV. Betting ne dai ba a yi da shi. Bet coupon da za ka yi betting shine abin da ke wakana yanzu a ciki. In sha Allahu abin da ke nan. Abin da ya kamata yanzu kun ga wannan an kusa ma gama shi. Na yi bidiyo a kan ya shi ma. Masu neman ƙarin bayani za su iya zuwa sai su duba bidiyo na na ƙasa. In sha Allahu. Shine bayanin dama da na zo in muku. Bana so bidiyo na yayi tsawo gaskiyar magana. Da wannan ne nake cewa wassalam, sai anjima.